Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, wannan shine halin da mutanen Gaza suke ciki. Abin ya ƙara dawowa, daman suna ta kai hare-hare. Amma na yau ya tsananta, tun safe wannan harin wallahi suke kaiwa, tun safe suke kai wannan harin. Bayan awa 2 su koma, tun da aka yaudari Hamas, tun da aka yaudare su, aka ce su faya, suka ajiye makami, aka ci an yi yarjejeniya da Donald Trump, menene menene. Wallahi daman kawai mun ji su ne kawai. Magana gaskiya, sun yi sake, sun yi kuskure. Haka ya hai sun ware yayi, aka yi da shi. Haka ya suka ƙara koma Labanan, ba irin makircin da ba su yi wa Labanan ba, babu shi. Ba kalar yaren da ba jiyoyin mutanen Hamas Hezbollah da shi ba. Qasim Amin ya ce makamin shi ran shi ne, shi makamin shi daidai yake da ran shi. Da haka yadda Imamu Husaini bai miƙa wuya ba sai ran shi, sai da ran shi ya fita, ya ce wallahi shi ma ba zai miƙa makamin shi ba, ba zai miƙa wuya ba. Ya ce za su yi ta yaƙi har ko su ƙare ko Isra'ila ta ƙare. Duk yadda aka yi aka koma shine aka koma gwamnati a sa rana a ce in ka zaga wataye ba su miƙa makami ba za a shafe su, za a yi kaza, ba irin barazanar da ba faɗa ba. Amma abun mamaki aka yaudar har sai muka ji Hamas sun ce ga statement ɗinsu ga komai, sama da kusan wata 2 ko 3 suka yi. Aka yi ta kashe 'yan Hamas kuwa a tunnel, aka yi ta kashe su a tunnel. Wannan shine wannan ɗin su. Ka gani? Shi shine bambancin gidan Imam Ali, yan uwa, ko ya haƙuri mu ahli sunna. Shine karatun gidan Imam Ali. Sun riga sun nuna wa almajiransu mugun gaba da Yahudu. Sun kullum wannan shine amfanin zaman juyayi, zaman kaza, zaman kaza, kar a manta da kaza, kar a manta da kaza. Yau ga ranar shi. Ka gani? Wannan an zo ane maka kai ana nuna maka ma ba Yahude kai. Allah dai ya kyauta kawai. Allah ya ba su, Allah ya kawo musu mafita. Amma wallahi mu abin da muka sani lalle a cikin yan Hamas ɗin nan akwai masu ruhin gwagwarmaya suna nan kuma za su motsa. Wallahi za a gansu, za su zo za su motsa. Za su zo za su motsa. Labarurrukan ne ba shi da daɗi wallahi, shi sa ba ma kawo muku. To yanzu da yake abin ya tsananta ya da sabo don kuma wannan musibar da aka gani da yanzu ta da sabuwa don sun danno. Da amma dakta ya faɗa shekarar 2026 shine zuhu shekarar ta ƙarshe na zuhurin shedan. Shedan man da Benjamin Netanyahu ya faɗa ba mu tafi kamar dabbobi ba, ba su tafi kamar dabbobi ba. Allah ya kyauta, sun faso ko ina kawai wuta ce. Wallahi bala'i ne kawai da jaza'i suke afkawa mutane. Allah ka mana ƙarshen waɗannan mutane.